Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa zauren namu na Ni da Iyalina, bayan mun je gajeren hutu na rabin lokaci tare da bakon shirin namu Dr. Nur Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero. Mun kasance muna tattaunawa da dakta akan wato ainihin tushen da ake gina tarbiyya ta musulunci akai. Dakta ya mana bayani kan cewa ɗaya ne daga cikin shimfiɗu guda 12 da ya alkawarin zai mana bayani a wannan zauren, wanda cewa duk wanda zai gina tarbiyyar kansa ko tarbiyyar ɗaya daga cikin iyalansa, to ya ƙoƙari ya tabbatar wannan tarbiyyar ta gina akan waɗannan abubuwa guda uku: imani da Allah da kuma sauran rukunan imani ga baki ɗaya, da kuma wato ainihin shari'ar musulunci na sanin hukunce-hukuncen komai, a san wajibi da haram da makaruhi da halal da kuma musahabi. A gina yaro akan wannan, sannan kuma a gina yaro akan ilimi ingantacce. Kada a gina yaro akan ilimi wanda yake bauɗaɗɗe, ilimin da yake koya wa yaro wato ya ji cewa da magana Allah da magana Annabi sallam da magana wani can wani philosophy duk ɗaya ne. A kuma gina yaro akan cewa akwai ilimi na wahayi, akwai kuma ilimi na gwaji, wanda za a iya yin kuskure a gwajin nan, za kuma iya yin daidai. To malam ya mana duka wannan bayanai, da haka za mu dora daga inda muka dakata. Allah shiga ta malam, kusan zan iya cewa mun kammala mukaddima ta wato huɗu kenan.
Ta huɗu, eh.
Yanzu sai mu biyo malam dan mu ji menene kuma mukaddima ta biyar kuma me take ɗauke da shi.
To bara mu ɗan daji akan ta hudun, saboda na faɗi cewa wannan su ne ginshiƙai guda Guda uku ɗin.
Na'am. uku. Na'am.
Yau ina son ba da wasu 'yan kisoshi taƙaitattu guda biyu da zai nuna mana irin ingancin ilimi inda yadda magabata suke wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Zaid bin Haritha ya koyi yaren Yahudawa, ya kuma koyi shi ya inganta shi a cikin 'yan kwanaki kalilan.
Na'am.
Ya ce Yahudawa suna aiko min da wasiƙu, kuma ni ban amince da ana la amanu Yahuda ala rasaili, ni ban amince da Yahuda su fassara min abin da aka ce ba. Na haka sai ya umarce shi ya koyi al-lughal ibriya, yaren Yahudawa, kuma ya cikin 'yan kwanaki.
Yahudawa.
Na manta adadin kwanakin, amma dai bai fi sati ɗaya ba in ma ya kai.
Na'am.
To ka gani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya umarci a koyi yare irin wannan na Turanci kenan ko na Ibraniyanci. Sannan ina tuna ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya, Ibn al-Majishun. Ibn al-Majishun babban malamin fiqihu ne.
Na'am.
Sai wata cuta, cuta rai kwakwai mutu kwakwai, aka rasa wanda zai masa magani. Sai aka ce akwai wani Bayahudi ana ganin zai iya. Aka je aka kirawo shi, aka yi tsada da shi, ya ce zai iya masa magani. Aka yi tsada da shi, ya fara yi masa magani. To yana cikin masa maganin sai ya gaya masa wata bakan magana.
Shi bai Yahuda.
Shi ba Yahuda. Yake ce masa ba dan wato ƙimar aiki na ba da kuma abubuwan da aka ɗora mu a kansu na cewa in dai mutum likita ne to ga yadda zai yi mu'amala da mara lafiya. Ya ce da na nemi kusanci da Allah wajen in yi wa musulmi asararka, kashe ka zai.
Subhanallah.
Saboda ya san matsayinsa a musulunci, ya san kuma irin girman asarar da zai yi musulmi.
Babban malami ne.
To amma da yake a fasikai ma akwai nagari kamar irin waɗannan, kaga shi sai ya ce ba zai saɓawa ƙa'idojin da ya tafi a kansu ba.
Lallai kam. Ƙa'idojin da ya tarbiyyanta aka yi ba.
You see? To shikenan Ibn Majishun ya ji shi. To da ya warke, malamai suka ce da ya tashi ya durfafi karantar littattafan likitanci. Zuwa wani ɗan lokaci sai ya zama na yadda ake zuwa ake masa fatawa a fiƙi, haka ake masa fatawa a ɓangaren likita.
Ilimin likitanci, masha Allah.
Kaga masu zuciya kenan.
Kaga masu zuciya, lallai kam.
Eh, masu zuciya, kaga
Wanda kuma malam yanzu wani abin da ka faɗa, har yanzu muna fama da wannan matsala. Ma'ana cewa ƙwararru a fannin lafiya ɗin da ma yawancin fannonin rayuwa da ba musulmin ba ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Har yanzu musulmin ba su kai ƙarfin da za su ce sun dogara da kansu ba.
Kuma babu dalili wanda a cikin Alƙur'ani akwai umarni dubu nawa da hani dubu nawa, kuma dai mun san tauhidi shine kan gaba akan dukkanin awamir ɗin da Allah ya ambata.
Na'am.
Amma umarnin farko da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Gaskiya ne.
Kayi karatu. Shi fa Annabi bai iya ma karatun ba, kuma ya zama wahayin farko cewa kayi karatu. Ya ce ba zan iya ba, ya kuma ce masa ya karatu, har ya matsa shi. Sannan ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan kuma a yaƙin Badar da aka yi, ai kaga irin halin damuwa da halin wato kunci da musulmi suke ciki da aka yi yaƙin, na cewa sun yi hijira sun baro Makka sun taho Madina. Amma tare da haka da aka kama bursunonin yaƙi, aka ce duk wanda zai iya karantar da 'ya'yan musulmi ilimi To shi wannan ita ce fansarsa.
To shi zai zama wani na fidiyarsa.
To yanzu wanda yake da wannan madogara a addininsa yana buƙatar sai ka zo kai masa faɗa akan wai ya riƙa yin karatu.
Fansan shi. Gaskiya ne.
Still yana buƙata. Wanda bai da ikra zai zauna ya karanta shafi 100, 200, 300 har 500 watan a kullum.
A ran ɗaya.
Amma mu al'ummarmu sai ka ga wai har ma wai ba cewa muke wai mu ba ma karatu, ai mu mun fi sauraro, kuma ana ta maimaita haka, ana kuma ta ci gaba a haka, ba wani mataki da aka ɗauka na canza wannan yanayi. To kada mu shiga wani layi dai, amma dai wannan wani abu ne da ya kamata, wannan ilimi ne ingantacce din, wala Allah a cikin wani shirinmu na nan gaba ma yi bayanin yadda za a gina yaro akan yadda zai zama alaƙarsa da soyayyarsa da karatu ta yi ƙarfi sosai da taimakon da za a iya ba shi akan.
Gaskiya shi yasa dole mu zama dai a baya. Yawwa, zan ce dama duk wani matsala ai duk dai tana cikin matsalar tarbiyya ɗin.
Yau matsala ce tarbiyya saboda ba a saba masa ba.
Rashin ba a gina yara akan tarbiyya ne da karatu yasa da al'umma muke tashi a haka ɗin.
Yauwa, eh, yauwa.
Malam, mu shiga muƙaddima ta gaba saboda
To shikenan, muƙaddima ta biyar akwai abin da ya shafi kamar kyawawan halaye da kyautatawa da kula, kare ɗan yancin ɗan adam da makamantan waɗannan abubuwan, dukkaninsu za su samu shiga a cikin waɗannan ginshiƙai guda uku da aka faɗa.
eh
Dama kuma tunda shimfiɗa ce kawai, inda bayanin za a dalla dalla kowane ɗin aka ɗauke shi sai an kai ƙarshen sa.
eh gaskiya ne, tunda dama su waɗannan ginshiƙai ne manya, ƙarƙashin sa akwai ƙanana da yawa.
Yauwa. To sai muƙaddima ta biyar, ita kuma tana magana ne yanzu kaga an ce ina za ka samu tarbiyya, kuma idan ka samu me za ka yi. To yanzu ana magana ne akan rukunai na tarbiyya ɗin, kamar wato rukunai wa'anda sai da su ne tarbiyyar za ta yi.
Na'am.
Wa'annan abubuwa ne wanda sai da su ne za ta yi. Kamar da za mu ce musulunci an gina shi akan rukunai biyar.
Ma'ana aka na'am.
To akan rukuni nawa kamar tarbiyyar musulunci aka gina ta, wanda dole za a kalli nan, a kalli nan, a kalli nan, a kalli nan.
Ma'ana waɗanda su ne in suka haɗu suke ba da aikin tarbiyya ɗin, da su ake aikin tarbiyya.
Yauwa, zai yiwu in suka haɗu ne abin zai yiwu. Za a ce an samu kamar mahal da ake faɗa a fiƙo, za a samu wannan.
In ba su haɗu.
To da a taƙaice kaga kamar guda biyar ne, ai huɗu, huɗu.
Na'am. Na'am.
Na farko shi mai yin tarbiyyar.
Na'am.
Na farko sai an sami mai yin tarbiyya. Abin takaici sai ka ga yanzu ga tarbiyya amma ba mai yin ta. An rasa aikin waye.
Ma'ana ga mai buƙatar tarbiyya amma ba wanda zai mai tarbiyya.
Eh, ka gani? Wai wannan Hafiz Ibrahim yana cewa laysa al-yatim man intaha abawahu min hammil hayati wa khallafahu dhalila fa asaba min dunya daniyati minhu ma huwa bi husni tarbiyati zamani badila.
Na'am.
Innal yatima huwa alladhi talqa lahu umman takhallat aw aban mashghula.
Gaskiya ne.
Yace maraya ba shine wanda iyayensa suka mutu ba yau da gobe ta koya ma hankali. Yace maraya na gaske shine wanda zaka samu uwar ba ruwanta da shi, uban kuma shi ma ba shi da lokacinsa, ba shi da lokacinsa.
Wasu ayyuka sun sha gabansa. Wannan shine maraya.
Yawwa, eh, ya zama maraya.
Ga su dai a raye suna da rai, amma ko tunda ba sa kula da shi wajen tarbiyya ya zama maraya.
Taqa'ud, wani malami na jana yana kan
Tunda shine asalin manufar halittar mutum ƙarƙashin iyaye guda biyu ɗin. Cewa don su mai tarbiyya ta ingantacciya kenan.
yawwa. Sheikh Muhammad Hassan Hafizahullah na ji yayi wa bayani akan wani abu na tarbiyya irin wannan. Yake cewa yana mamakin yadda aka haɗa baki aka yi ritaya a wannan aikin. Iyaye uwa da uba sun haɗu sun rubuta ritaya tun kan lokacin su yi akan wannan aikin, sun daina.
Wato duk ritaya aka yi sun daina aikin tarbiyya.
Kuma in ka duba za ga kusan shigan kamar haka ne.
Gaskiya ne.
Ɗiban karan mahaukaciyar da ake wa abin yayi yawa, sai dai a zo a ta jefefeniya, laifin waye, a laifin uwa ne, a laifin uba ne da shauransu. To dole sai an samu
Amma an gano cewa akwai laifin kenan. Ƙila kawai sai dai a ta kuka cewa mutum ya tashi ba tarbiyya, yara ba tarbiyya.
yawwa, aha, yawwa.
Ba za a ga ci a yi ne ba a yi ba.
Kuma riga mun faɗa a baya lokacin da muke bayani akan hukuncin gina yaro akan tarbiyya cewa shi wannan ginin akan tarbiyya haƙƙi ne na yaron, ko iyayensa suna nan ko ba sa nan, mun yi bayani ba sai mun maimaita ba.
Na'am. Sosai.
To don haka nan akwai shi mai yin tarbiyya kuma yana da sharaɗai shi mai yin tarbiyya.
Na'am.
Dole
Ina gama da kawo mana su gaba ɗaya da ƙwallo guda huɗu sai mu kuma ƙone mu ɗan game za a yi taliki don mutane su fahimci abin a dunƙule.
to shikenan, na farko shi mai yin tarbiyya ɗaya, ko uba ko wanda yake mahallinsa, ko kuma iyaye za mu ce ba uba ba, iyaye da wanda yake matsayinsu, wataƙila da malaman makaranta da makamantansu.
Na'am. Shine wato kamar uba kenan yana da rai. Mahallinsa. Wa iyaye. Na'am. Yawwa.
Sai na biyu shine wanda za a yi wa tarbiyya, su ne 'ya'yan da aka haifa.
Na'am. Shine yaro kenan ko? Na'am.
Sai na uku abin da za a tarbiyyance shi a kai, shine abin da na bayani a baya, abin da ya shafi imani da shari'a.
Yawwa, shine abin da kai bayani na imani da Allah da kaza. Na'am.
Sai kuma abu na huɗu shine gurin da ake yin tarbiyya.
Na'am. Wato kamar
Kaga ga me yi, ga wanda ake wa, ga abin da za a yi, ga kuma gurin da ake yi.
na'am.
To wa'annan su ne manyan ginshiƙan rukunai.
Gurin da ake wato za mu iya cewa kamar gida da makaranta da waye kenan.
Yawwa, eh.
Na'am.
To.
To wannan shine.
To na gane. To mu da kan shi murabbi.
To idan muka dawo na farko ɗin, shi mai yin tarbiyya dole ya zama ya cancanta.
Mm. Yawwa. Eh.
Dole ya zama ya cancanta.
Na'am.
Malamai magabata sun yi bayani akan cancantar wanda za a ɗau wato raino a bawa yaro da shayarwa da makamantansu.
Mm. Mm.
Har suna magana cewa idan baban yaro mahaukaci a ce ba za a bar mata yaro ba ta shayar da shi saboda tasirin nonon uwa akan yaro.
Mm. To. Mm. Mm.
Ka gani? To dole ya zama ya cancanta, ya zama na mutum da magana muke ta tarbiyya ta musulunci, ya zama musulmi, ya zama mai hankali, ya zama na kuma yana da fahimta, ya san yadda ake yin wannan aikin tarbiyya, ko ya zama yana kan hanya ta daidai, mai wato mai juriya da kuma jin cewa wannan aikin wato babban aiki ne da yake wajibi a kansa.
Na'am. Mm. Na'am. Mhm. Mm. Mm. Wani wajibi ne. Na'am.
Ma'ana duk wani a ƙarƙashin cancanta. Idan muka ce shi mai tarbiyya ya cancanta, to kalmar cancanta ce muka yanyana ta, ya zama na yawwa daga cikin babban abin da yake nuna cewa yake nuna cancantarsa, ya zama musulmi mai hankali wanda yana da ilimin abin, ya kuma san me yake yi, kuma ya ɗau abin da gaske wajibin ne zai yi shi yadda ya kamata.
Mm. Eh. Ya za a gane cewa cancantan? Mm. Dole ya zama mai hankali musulmi. Mm. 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 To wala haka ai wasu da yawa sai a ƙwace 'ya'yansu kenan su daina musu tarbiyya.
To ala ayyi halin dai wannan duk yana zai taimaka mana wajen gane ina takamaimai matsalar nan take da kowa zaka je yana kukan tarbiyya ta lalace, tarbiyya ta lalace, tarbiyya ta lalace.
Mm. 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 Mhm.
Wal'alla idan muka nazarin irin waɗannan abubuwan za mu gane asali abubuwan da suka lalace tarbiyyar abubuwa ne da suka taru da yawa.
Ina ne kurakuran namu yake? Mm. Gaskiya ne, ta ɓangarori daban-daban.
Eh, yanzu tsakani da Allah, mutumin da matar da take bata da lokacin yaranta, kullum da sassafe za ta sa ƙafa ta fita aiki, uban ya tafi aiki ko ya tafi kasuwa, yaran masu ƙoƙari ne masu ɗauko masa 'yar aiki da wahala.
Mm. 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 Mm.
Ni ban taɓa gani ba, amma in ka sani sai ka gaya mun.
Mm. Mm. Mhm.
Ni ban taɓa gani aiki mai digiri ba.
Ai dama yawanci aiki wanda suka rasa, wanda ba su samu damar yin karatu ba ne yawanci, musamman mu dai a ƙasar Hausa.
To
Wanda ba su samu damar yin karatu ba ne, ba su da hanyar da za su nemi kuɗi sai ta hanyar yi wasu hidima.
tsakani da Allah, yanzu ita wannan tana da bakin ta ce a ba mata 'yancin su kaza da kaza, ta je ta ɗauko 'yar ƙauye ta kawo ta gidanta, ita ce wadda za ta kula mata da yara.
Gara galibi su ake ɗaukowa.
Ina nufin 'yar ƙauye wadda take ba ta da ba ilimin boko, ba na addini, ba tarbiyya, ba komai.
Mm.
Wata na cewa kin zo kin ɗauko yarinya ta saba sharar dandagariyar ƙasa, kin zo kin kawo ta gidan kafet, don haka nan sharar ma ba sai kin koya mata. Ko a ɗauko wadda ba musulma ba, ko a je a kai yara play group ko day care inda dama za a je a tara su ne su ta faman wasa ƙarƙashin kulawar wadda suke ba musulmi ba, ko kuma ko musulmin ne kawai su kasuwanci ne wannan al'amarin.
Mm. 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 Ko masu kula da su ɗin dai su ma dai duk. Mm. Da aka ba su da wani hadafin.
Harkar tarbiyya ta fi ƙarfin yawwa, ta fi ƙarfin a maida ita harka ta saye da siyarwa kawai, harka ta kasuwanci. An kawo maka yaro ka zauna da shi, an ɗau kuɗi an baka.
Gaskiya. Gaskiya.
Yanzu iyaye tsakani da Allah ba su ji tsoron Allah su ji cewa wannan wani aiki ne muhimmi da ya kamata a ce an ba shi kula ta dace ba.
Mm. Gaskiya.
Yanzu malamin makaranta ko principal ba za ta ji nauyi kullum ta fita ta bar 'ya'yanta a gida a hannun wasu, ta je ta kula da 'ya'yan wasu mutum 100, 200, wata ma 1000 akan kuɗin da za a bata.
Mm.
Sai daga ƙarshe kuma idan yaranta sun samu matsala, duk abin da ta tara na karantarwar da fansho da gratuity da dashin da take yi, in ta kashe su ba su gyara mata matsalar tarbiyyar yaran nata ba.
Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Akwai wani kes na wata uwa da yaronta ma'aikaciya ce, babban ma'aikaciya ce, uban ma ma'aikaci ne.
Mm.
Aka sami yaron ya zama ƙarami ne amma ya zama ɓarawo sosai.
Subhanallah.
Ta ce ita kwata-kwata yaronta ba haka yake ba, kaza da kaza, watakila a makaranta ya koya da shauransu, saboda yaro baya fita baya kaza. Aka ta yi bayananta duka, da aka zo aka yi ta tambaya da abokansa da abokansa da yadda abubuwa suke gudana, sai ya zama na mai siyan kayan satar ma tsakanin gidanta da inda ake siyan kayan sata bai fi gida uku ko huɗu ba.
Mm. Inna lillahi.
Ya saci abubuwa da yawa waɗanda suke za ka ci ma ina zai kai kuɗin.
Saboda iyayen gaba ɗaya ba hankalinsu ba kan shi yake ba, da haka ya ko.
Gashi kuma suna ganin ma wai to illar kuma idan yaro yana ɗauke ɗauke na abubuwa masu tsada irin wannan, to tun da bai rasa komai a gidansu ba, to ƙarshen ta kuma shaye-shaye zai riƙa gida da kuɗin da ya ɗauka.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka gani dai muhimmi wannan mai tarbiyyar ba wai dan an ce a mai tarbiyya an ce iyaye sun yi ritaya daga harkar tarbiyya ba, kaga kamar wai kai kana yi ko ka ɗau kuɗi ka bayar.
Mm. Mm.
A'a, ka sa ido ka ga me yake faruwa.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Me yake faruwa? Wane tsari ne ma da kai tukuna? Ya kake so yaran nan insha Allah su kasance? Wane tsari ka ajiye wanda shi za a bi?
Mm.
To don haka nan shi dai mai tarbiyyar nan ya fahimci cewa wannan aiki ne gagarumi.
Ƙwarai.
Kuma duk wannan yana cikin abin da yake jawo wato abin da iyayen suke kuka da shi na wato rashin bin iyaye da tsanarsu.
Aiki ne gagarumi.
Kila ma yaro ya ɗauki ya zama ɗan ta'adda kan iyayen shi, tunda ba su nuna mai cewa su ne iyayen shi ba tun yana ƙarami, bai saba da su a matsayin iyaye ba.
Ah, sosai ma kuwa. Ƙwarai kuwa.
Na akwai labari da wani yake ba mu, malamin makaranta ne.
Ƙwarai kuwa.
To sai ya shiga ajin yara 'yan firamare a ƙasashen Laraba ne, ko wani ce maka dai a Saudiya ne. Sai yake tambaye su, yake so musu dai irin uslubin nan na kowa ya nuna mai cewa yana son mahaifiyarsa, amma sai bai da usulubi irin na yara.
Mm. Mhm.
Yake cewa wace ce take maka wanka da safe, wace ce take cewa kai zai gaya musu siffar wani mutum, kowa ya rubuta mai sunan shi a takarda.
Mm. Mm. Aha.
Wace ce take maka wanka da safe, wace ce take rungumar ka, wace ce take ma kaza, wace take ma kaza. Duk ya faɗi siffofin da duk mai hankali yana ji ya san da mahaifi ake.
Mm.
Ya ce amma wallahi malam, a cikin yara sama da 50 kawai sai ga sunan Juju, Sisi, Lina, wace ce, sunan Kiristoci.
Mm. Inna lillahi. Irin 'yan aikin.
Kowa yar aikin kawai gidan ya rubuta. Ya ce sai da ya kuka, bai fi yaro ɗaya ko biyu ba ne rubuta sunan mahaifiyar shi.
Ka gani ko? To dan Allah ka duba.
Kuma duk yaran sun fahimci siffar mace ce kuma wadda take mai hidima a gida, amma duk aikin da aka faɗa tsakanin runguma da sumbata da tausayi da wanka da shirya ka tafi makaranta, duka sai kawai yar aiki ya sani.
To. To ka gani? To ka gani?
Sana akwai wani bidiyo da ake ta yaɗa yanzu haka nan a Facebook, shi ma dai a ƙasashen Larabawan.
Mm.
Shi ma wasu yara sun dawo daga makaranta suka taho, sun sauka a mota suka taho, sai suka taho da gudu suna murna irin kamar sun gano babu za su zo su rungume ta ɗin nan.
Mm. Eh, babarsu ta fuskanto su, ta taho gurinsu.
Yawwa, eh, za ta rungume su.
Mm. Mm.
Kawai sai suka bauɗe, ta yi haka za ta rungume su, sai suka kauce, suka je suka rungume ta can a gefe, yar aikin gidan.
Sai suka fita daga 'yar aiki. Kuma wataƙila ba musulma ba.
Saboda su ko ita ce suka saba da ita, da sun tafi unguwa ita ce take tunanin su, in suna gida ita take kula da su, ita ke musu wasa.
Mm.
Ita uwar kawai sai dai tafi wajen aiki, ta dawo gurin aiki ta yi baccin ta, ba ta san ma ina yaran suke ba.
Mm. To dan Allah. Dan Allah.
To wannan dai a taƙaice yana tabbatar da gaskiya ne.
To ina tausayi, ina jin ƙai na uwa da shauransu.
Da haka wato shi dai mai yin tarbiyyar nan muhim, dole mutum ya san wane ne wanda zai tarbiyyantar da ɗansa, ya zama kai ɗin ne shine asali.
Ka gani? Ai ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Mm. Yauwa.
An ko ba kai ɗin ba ne, to akalla dai ya zama dai an tabbatar da duka ya cika siffofin da ake buƙata na mai yin tarbiyya.
Mm. Yauwa, eh. Kuma innamal ilmu bit ta'allum.
To mu je
Mutum bai sani ba sai ya tambaya ya ake kaza, ya ake kaza.
ya tambaya. Gaskiya ne. To sai ko in ce rukuni na biyu kenan ko?
To ka ga wannan. To na biyu shine wanda za a yi wa tarbiyya ɗin.
Tarbiyya ɗin kansa. Eh.
Shi kuma wannan shi ma guda ne ba ɓari ba.
Mm.
Amma dai tunda kawai shimfiɗa muke yi, kawai abin da za mu faɗa a nan shine za a kula da wato jinsin yaron, jinsin wanda ake wa tarbiyya, mace ne ko namiji.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Yadda ake tarbiyyar mace daban, yadda ake tarbiyyar namiji daban. Wannan kuma wani abu ne da duk iyaye ma sun sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Sannan kuma yana da kyau a kula da baiwawwakinsa.
Na'am.
Kowane yaro, duk kowane yaro da ka gani akwai irin baiwar da Allah ya masa.
Mm.
To sai a yi ƙoƙari a lalubo wannan baiwar a fahimta.
Mm.
Akwai jarabawa ma a yanzu da ake ta zamani da ake iya gane basirar yaro.
Mm. Na'am.
Wani lokacin kuma yau da gobe iya uwa za ta iya gane wannan ko uba, musamman waɗanda suke zama da iyayen.
Mm.
In baka zama da iyaye ba ka iya ganewa ba.
Mm. Gaskiya ne.
Malaman makaranta kuma suna iya taimakawa wajen a ce an gano yaro yana da abu kaza, a taimakawa iyayensa da wannan.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga a lokacin da muka yi magana akan hadisin Gulamul Ukhdud, ai mun faɗi wannan ma cewa a gano hazaƙar da yaro yake da ita a ƙarfafe shi a kai.
Eh, gaskiya ne. Sosai sosai. Mm.
Sannan kuma za a kula da wato shekaru.
Yawwa.
Shekaru.
Mm.
Shekaru ana kasa shekarun yaro kamar kashi uku.
Na'am.
Akwai at-tufulatul mubakkira, wato yaro yana ɗan ƙanƙani, yana ɗan jariri zuwa wasu shekaru.
Mm.
Akwai at-tufulatul mutawassita, to wannan kuma ya kusa balaga kenan, daga lokacin da ya ɗan fara tasa zuwa lokacin da ya kusa balaga. Akwai kuma at-tufulatul mutaakhira, shi kuma wannan kamar lokacin murahaka kenan, kamar lokacin tashin balaga, bai balaga ba da bai da balaga.
Mm. Eh, yana kusa da balaga.
Yawwa, to kuma a kowane mataki, ko mace ne ko namiji, akwai tanade-tanade na ilimi na malaman tarbiyya.
Mm. Da suka dace da wannan matakin.
Yawwa, wanda shari'a ta zo da su ko malaman tarbiyya suka tabbatar da su kuma suka ƙara sharhi da bayani a kansu.
Mm.
Wanda duk uban da yake son kansa da arziki to kada ya irin wannan abin da ganganci, ya duba waɗannan ɓangarorin sosai a wajen wato tarbiyyarsa yawa da yaran.
Mm. Mm. Mm.
Hakanan ƙudurat, abubuwa wanda yaro zai iya da wanda ba zai iya ba, wanda yana da alaƙa da wani ɓangaren sa yana da alaƙa da baiwa, wani ɓangaren sa kuma da alaƙa da kawai wato abin da zai iya yi.
Mm.
Kada a ɗora wa yaro abin da ba zai iya yi ba, an san ba zai iya yi ba.
Mm. Gaskiya ne. To malam, wannan ma za mu iya cewa jariri da ke ciki ma zai iya shiga nan, tunda na ji a wani bayani da ya gabata ka nuna cewa yaro ma yana tasirantuwa da wasu abubuwa tun yana ci mahaifiyarsa.
Mm. Mm.
So shi ma za a iya ƙirga shi a cikin murabba kenan wanda ake wa tarbiyya.
Sosai ma kuwa. Baka ga bincike ya nuna cewa yana da kyau masu ciki ma su rinƙa jin Alƙur'ani ba?
Mm. Gaskiya ne.
Saboda yaro yana wannan duk abin da kamar yadda abin da mace ta ci yana tasiri a ɗanta da nan ma yake samun cin abinci.
Zai ɗan tasiri. Mm.
Hakanan sautuka da yake ji na sauti mai kyau ko mara kyau tun yana ciki da bayan ya fito.
Shi ma yana Kuma ko abincin ma shi ma juz'i ne na tarbiyya malam.
Yauwa, ƙwarai kuwa.
Tunda ƙila akwai nau'in abincin da zai cutar da yaron a lafiyarsa ko a ƙwaƙwalwarsa, akwai kuma wanda zai ƙara gina mai jiki da ƙwaƙwalwa da sauransu.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Duk za mu yi magana akan wannan. To kaga wannan ma shi ma ɓangare ne na tarbiyya.
Gaskiya ne. Da haka yana da kyau kenan iyaye kamar yadda za su san bambancin jinsi to tun shekarun tarbiyya ma, don wasu suna ɗauka cewa ai yaro bai isa tarbiyya ba sai ya fara fahimtar abubuwa. Kuma su suna ɗaukan yaushe yake fahimtar abubuwa shine ya kai shekara irin 7, 8.
Ma yaushe?
To wasu wai sai daga nan ne ake fara tunanin ya kamata a fara mai tarbiyya.
Ai in aka ɗauko daga tushe za a ce tun lokacin da za a auri babarsa.
Yawwa.
To a zo a ce lokacin da aka ɗauke shi cikin anyo ƙasa ƙasa. Amma daga lokacin da ya faɗo, yawwa, ƙwarai kuwa.
Yawwa, mu ɗauka cewa bayan ya ma samu kenan shine tun daga sanda aka ɗau cikinsa.
Ai wani wai irin wannan Falasɗinawan nan,
Mm.
irin ɗaya daga cikin jagororin Falasɗinawa, wani ya zo ya gaya masa ya ce an mun haihuwa.
Mm. Mhm.
Sai ya ce masha Allah, me aka samu? Ya ce namiji. Ya ce to Allah ya masa albarka kaza da kaza. Sai yake ce masa to da fatan, sai yake tambaya, sai yake cewa yaushe ya kamata na fara kula da tarbiyyarsa?
Mhm.
Sai ya ce ai ka makara, yanzu aka ya kusa sati. Ya ce ai wa satinsa ɗaya. Ya ce ai yanzu haka nan ma ya kuka an ɗauke shi. Ya ce wallahi to ba a ɗauke shi ba. Ya ce to ai idan yaro yana kuka ba abin da aka yi masa, ba shi da wata matsala, to ai idan ka ɗauke shi ka taimaka masa ya zama rago, in ya girma da Yahudawa sun zungure shi ko sun dake sai ya saka kuka, ka rusa masa jarumtakarsa.
Sai fa. Subhanallah. Ma'ana ya yi makara tun da ya sati guda bai fara masa.
Wannan muhimmi ne sosai ɗauko abin daga tushe. Kuma akwai littafi ma musamman da wani ya rubuta, ma za turidu an ta'arifa an tiflik, me kake so ka sani game da ɗanka, satin farko, sati na biyu, sati na uku.
Gaskiya ne.
Kuma dukkaninsu wa'annan matakan suna da tasiri.
Mm.
Kuma bincike ya nuna cewa akwai wasu shekaru na yaro daga shekara 1 na zuwa shekara 3 zuwa 4, kusan yawancin abin da yaro yake koya a lokacin yake koya, ko gaskiya ko ƙarya ko nagarta ko sauƙin hali ko yawanci a wannan shekarun yake koya.
Mm. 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 A wannan shekarar yake.
Kaga hudun farko fa kafin fa shiga firamare yana nazari.
Subhanallah.
Da yawa malaman tarbiyya suna ganin duk abin da ya koya a wannan gabar girma kawai yake, girma kawai yake, yawwa girma yake.
To ya zama jikinsa. Mm.
Shi yasa idan yaro ya saba da abubuwa da yawa a daidai wannan lokacin, to idan ya girma yana ji ya ma san abu kaza ba daidai ba ne, to amma sai ya ji barinsa ya yi masa wahala.
Amma ba zai iya bari ba. Saboda ya riga ya gina da shi tun yana ɗan ƙarami.
Wannan akwai misalai da yawa, insha Allah in lokacin sa ya za mu tattauna akai, amma dai abin da tabbas.
Gaskiya ne. To yanzu mun ƙara fahimtar me ake nufi da murabba ɗin. Tunda ba kawai mutane kada a ce ma kawai wanda ake tarbiyya sai ya ɗauka, a'a akwai abubuwan da ake so ka kula da su a wannan guraren.
Eh, shi eh, akwai abin da ake so a kula da su.
To sai rukuni na uku da ka faɗa, al-murabba alaihi, abin da za a gina yaro a kai.
Yawwa, abin da za a gina yaron akai.
Mm.
Wannan kuma gaba sai mun ɗau dogon bayani ba, shine bayanin da muka yi na ususu tarbiyya, abin da za a gina yaro akai ko muka ce imani da rukunansa da yankokinsa da shari'a da kuma ilimi ingantacce.
Mm. Na gane. Mm.
To wannan ba za mu maimaita wannan bayanin ba, shine abin da aka faɗa a nan shi za a faɗa a nan.
Na gane. To ya yi kyau, eh. Shi ne za a faɗa nan. Mm.
An ƙara maimaita shi a nan ne saboda su zo guri guda a yawwa, yawwa.
Mutum ya gane shi rukuni ne daga cikin rukunan tarbiyya. Mm. Sai almarba, wanda ake tarbiyya.
To gurin tarbiyyar, to guraren tarbiyya suna da yawa.
Na'am. Na'am.
Gurin da ko ana sane za a koya wa yaro tarbiyya ko kuma shi ya je ya ɗauko, ko an sani ko ba a sani ba.
Mm. Mm. Amma dai ana ɗaukan tarbiyya gurin. Mm.
To amma dai babban gurin tarbiyya wanda ya fi kowanne shine gida, cikin gidansu.
Na asali. Mm.
Ga babarsa, ga babansa, ga mutanen gidansu.
Na'am.
To babu inda yake guri na tarbiyya irin wannan.
Mm.
Duk kuma inda aka kasa tarbiyyantar yaro a irin nan, to kwa da wahala ya je wani gurin ya samu wannan tarbiyya.
Mm. To dama daga nan ya faɗo tun da ka ce tun daga samun ciki ake fara tarbiyya.
Daga nan ya faɗo. Yawwa, kuma alal fitra aka haife shi, ba ta matsala.
Mm. Mm.
Ka gane? To don haka nan kuma wa'annan su ne a nan yake koyar yare, yake koyar komai da komai.
Mm.
Ya ga babansa ya yi, ya ga babarsa ta yi, musamman yana da yayye, ya ga yayyensa sun yi, ko wanda suke zaune a gidan.
Mm. Na'am.
To wannan yana da kyau matuƙa da gasken gaske a ɗau duk matakin da ya kamata a ɗauka wajen a ga wannan gurin babu wani abin da zai yi wa yaron nan illa.
A kula da nan gurin. Mm. Ba ta mai tarbiyya.
Yawwa, sawa'un faɗa za a yi ko aiki ne za a aikata ko kuma gani zai yi.
Da kyau.
Yawwa, gida kenan, family.
Na gane. Mm. To duba da lokacin malam mu je nukuta ta gaba, na san nan gaba in aka tashi bayanai masu faɗi ɗin shi kansa gidan za a faɗi me ya kamata a kula da shi a gidan.
Aha. To haka ne bara mu faɗe su gaba ɗaya, abin da lokaci ya ba mu kaɗan yi bayani kawai shi kenan.
Dalla dalla. Mm. To ya yi kyau.
Kaga da gida, kaga da makaranta, kaga da masallaci, kaga da unguwa, al'umma da suke kewaye da shi kamar unguwa ko layinsu, sannan da kafofin yaɗa labarai.
Na'am. Yawwa. Na'am. Al'umma da ke kewaye da shi. Mm. Na'am. To.
Kafofin yaɗa labarai. Babu wasu eriyoyi da suke tasiri a tarbiyyar yaro ko kuma inda yake zuwa ya ɗau tarbiyya ko mai kyau ko mara kyau irin waɗannan.
Waɗannan guda biyar da ka faɗa: gidansu, makaranta, masallaci,
Gida, makaranta, masallaci, a kewayen unguwarsu da yake rayuwa da kuma kafofin sadarwa.
Na'am. Na'am.
To gaskiya kowanne a nan zaman kansa yake, faɗi ne da shi sosai.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
A inda ragowar lokaci mu ɗan ci gaba, in babu ragowar lokaci kuma na gan sai mu
To ka ɗan yi bayani kaɗan akan gida, ina ga saboda muhimmancin makaranta ita ma ɗan tofa ko da ɗan kalma biyu uku ne akan ta kafin mu je sauran.
To, makaranta dai ya kamata a sani cewa ba kowace makaranta ce in aka je ake karatun da ake buƙata ba.
Ko a zagaye na gaba ne. Mm. Mm.
Sannan kuma a makaranta ina son iyaye su kula da wannan sosai.
Mm.
Duk makarantar da za ta ba wa ɗanka ilimi zalla ba tarbiyya ba, to ba kai ba ita.
Mm. Ma'ana makaranta hadafinta ba kawai zallan karatu ba ne, baƙi da fassara.
Ilimi da tarbiyya.
Dole zama da tarbiyya.
Yawwa, lallai abin da ya kamata ka fara duba in za ka kai yaronka makaranta, na farko me tanadin makaranta ta ɓangaren tarbiyya, ya shigar yaran suke ta ɓangaren sutura, yawwa, su waye malaman makarantar, mecece me addininsu, mecece aƙidarsu, ka gane?
Mm. Mm. Sutura. Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma ɗaliban makarantar waɗanda su ne suka haɗu suka tada makarantar, waɗanne irin yara ne, waɗanne irin tarbiyoyi ne da su.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Shi yasa wasu ƙasashen ma wato ministry da take kula da ilimi ake haɗawa a dunkule a ce ministry ta kula da ilimi da tarbiyya.
Ai da'ima haka, ai sun ce education abin da yake nufi kenan.
To da turanci ma kalma ɗin nan tana nufin duka biyu.
Eh, da Larabci ne ake cewa tarbiyyatu wa ta'alim.
Wa ta'alim, eh.
Ai duk inda ka je zaka ji an ce Ministry of Education.
Mm.
Education tarbiyya da ilimi.
Gaskiya ne.
Kuma ilimi tarbiyya ita ce wadda take dama mafi mahimmanci, saboda shi ilimi hanyoyin samun sa ai suna da yawa.
Mm.
Za ma ka iya ɗaukar littafi ka karanta.
Kuma shi ba a makara ilimi, ba a makara. Sai dai a ce kila baka samu mai da wuri ba, amma dai ana iya ko da an ɗan girma.
Yawwa. Yawwa. To ka gani kuma misali littafi za ka iya samun ilimi a nan.
Mm. Mm.
Yanzu harkar intanet ɗin nan, wani ilimi ne yanzu kusan ba ka samu a intanet ba?
Gaskiya ne.
Amma tarbiyya, intanet za ta maka tarbiyya ne?
Sai dai ta rusa ta ma an kai wasa.
To wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Tarbiyya ginshiƙi ce.
To mu ɗan taɓo kaɗan daga cikin kafafen yaɗa labarai tunda ka taɓo intanet. Dan ƙila ba lallai zagaye na gaba mu samu damar mai ta wannan ɗin ba.
Eh.
Dan lokaci dai, rabin minti ko minti ɗaya.
Muna da lokacin haka?
A ɗan taƙaice dai.
To a wataƙila ban sani ba kafin mu je intanet, kafofin yaɗa labarai na ce.
Yawwa, eh. Shi yasa na ce.
Gaskiya ni dai ba zan iya bayanin rabin minti a wannan ba, gwara in ɗau masallaci.
Mm. To ai masallaci da ke na san yawanci mutane sun san guri ne na addini dama.
Yawwa. Kowa ya yarda. To shi kenan, saboda bayani akan tattalin wannan yaɗa labarai da faɗi, amma dai a gurguje kewayen da mutum yake zaune a cikinsa, to lallai a kula da unguwa.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Kuma Larabawa suna cewa aljara qabla dar, ka kula da maƙocinka kafin ka zauna unguwa.
Mm. Mm.
Lokacin da zaka koma sabuwar unguwa, to ka kula su waye maƙota, wace irin unguwa ce, akwai masallaci a ciki da makamantansu.
Mm.
Hakanan a cikin gari kake inda yake akwai cunkoso da yawa, ya yanayin tarbiyyar unguwa take.
Na gane. Mm. Eh.
Akan tarbiyyar yaranka zaka iya fita daga gidanku na gado ka je kama haya a waje, a yanda ka san tarbiyyar yaranka ta inganta.
Gaskiya ne.
Yawwa, to wannan kaga bayani ne shi ma mai faɗi.
Ni faɗi.
Yawwa, magana kuma ta ƙofa wannan hanyoyin sadarwa shi ma faɗi ne da shi.
Mm.
Kaga akwai
To ba mamaki ina ga dai tun da dai bayanin kowane da faɗi ɗin kuma za mu so ko minti biyu a ɗan yi, to zan ina ga za mu bar wannan sai a zagaye na gaba. An muka zo sai zama 'yar matashiya sannan sai mu shiga muƙaddima ta gaba.
mu ɗan maimaita kaɗan. To shi kenan. Allah ya kaimu.
To malam muna tsananin godiya. Allah ya saka da alkhairi kuma da fatan Allah zai ba mu damar dawowa domin ɗorawa daga wannan gaɓar da malam ya tsaya. To masu kallo da sauraro, da fatan dai waɗannan bayanai suna shiga cikin kwakwalenmu da idan basira da kunnen basira, da ko fatan Allah maɗaukin sarki zai taimake mu mu iya yin amfani da su, mu aiki da su, mu kuma ɗora yaranmu da 'yan uwanmu akan waɗannan turba.
Insha Allah.
Kuma na ƙara tunatar da mu lambar da za a riƙa turo mana da saƙonni ko tambayoyi ko shawarwari ko kuma waɗansu ƙissoshi da wasu labarai waɗanda suke da alaƙa da wannan shiri wanda za su ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan wannan shiri a wannan lambar da muka sa faɗanta, wato 0 08084666218, 08084666218. Idan daga wajen Najeriya ne kuma kada a manta sai an fara saka lambar wato mabuɗin ƙasa da ƙasa 00234, sannan sai a sa 8084666 218. A kasance tare da shirin Ni da Iyali Na a zagaye na gaba. Da wannan nake godiya ga malam da kuma masu kallon da sauraron mu da kuma abokan aiki na waɗanda suke kan na'urori wanda suka taya mu aiki har wannan shiri ya fita kamar yadda ku gan shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.